Na ce Allah gafarta malam, hakika na kasance mutum mai yawan kokwanto idan ina alwala, sallah, azumi. Da ka saurari karatunmu na jiya na Al'adabul Mufrad da muke a fage, an yi babul waswasati, masu ciwon waswasi. Na kawo wani littafi mai suna Alwaswasa na wani babban malami wanda ya kawo shi mai shafi 92. Ya kawo matsalolin waswasi da suke shafar aƙida da ibada da mu'amala. In waswasi ya cika sosai, sai an waye gari sai kai alwala so 10, kai sallah so 20, ka shiga banɗaki kai ta shiga kana fita, ka zo kai ta sake sallah. Wani wasuwasin ma tun daga kan Allah zai dinga ce maka Allah shi ya kowa, waye Allah? Haka wasuwasi zai kai ka wannan matsayin. So abinda yake haifar da wasuwasi, al-Imam al-Ghazali ya ce abu biyu ne, imma khabalun fil aqali ko kuma jahalun bi shari'i. Ko dai akwai dan nau'in hauka hauka a gare ka, ko kuma baka san shari'ar Allah ba. In ka san shari'ar Allah, dai shari'ar Allah abinda aka yi sau ɗaya ba a maimaita shi. Shi kuma wasuwasi sa ka zai kai ta maimaitawa. To ka gan ka maimaita ba shari'a ka ba, wasuwasi ka bi. So in kai alwala sau ɗaya, wasuwasi ya ce ba ta ba, kawai ta yi malam, ko ba ta ba kawai ka ce ta yi. In kai sallah ya ce ka sake, ka ce an ƙi a sake ɗin. So ɗaya ne kuma ba zan sake ba. To in ba ka sakewa sai wasuwasin ya tafi. Dama wasuwasin ai so yake wahalar da kai, kai ta maimaitawa, kai ta sakewa. Ko kuma dama akwai taɓuwar hankali, ka ɗan taɓu. Yanzu wani ya zo ya ce wani malami, akara makalla zan yi nutso a ruwa, amma na fito sai in dinga duba inda ruwa bai taɓa ba. Sai ce to aka yanzu kama daina sallar ta saboda kai mahaukaci ne, kai sallar ma ta faɗa a kanka. In dai haka kai matakin da za ka yi nutso a ruwa, ka fito ka ce wai akwai wani gurin da ruwa bai taɓa ba, to gaskiya sallah ta faɗa a kanka, ka zama mahaukaci. Da kawai ka daina sallar ma kawai. Saboda haka wannan wasuwasi yana illata mutane in suka buɗe masa ƙofa, don ci gaba zai tayi tayi har ya shiga aurenka, ya shiga abokantakarka da mutane, kana zargin iyalinka, kana zargin mutane. Duk wanda kaga yayi dariya ka ce mene ma kake min dariya? Duk wanda kaga ya sha kunu ka ce ya kashe sha kunu, ko haushi na kake ji? In an yi dariya ka ce laifin mene kake min dariya? Sai ga mutum duk ya sa zargi akan kowa da kowa, duk wasu wasi ya lalata mu'amalarsa da mutane, yana ga kowa haushinsa yake ji. To kaga wasu wasi mugun ciwo ne, so kai watsi da shi. Idan na sallah ina yawan yin kokonto, shin a raka'a ta kaza nake na aiwa ministan kahahu shakku fala shay alai. In dai har kokonto ya maka irin wannan daurin, malamai suka ce kawai babu komai, kakka dinga sakewa. Shi kokwanton da ya zo maka sau ɗaya sau biyu, shakka sau ɗaya sau biyu, shi ake gyarawa. Amma in ya zama kullum a komai ma shakka kake, to kakka yi aiki da shi. In aka ce ka sake, to ka dinga sa, in ka sake ita ma a sakewa sai ka ce yanzu wani zai zo wajen kabali, wa kabalin ma sai ya ce anya ko tayi, ya yi kuskure, zai yi kabali, a kabalin ma ya shiga shakka, zai yi ba'adi, a ba'adin ma ya shiga shakka. Ya ce zai sake, to wacce zai sake ma ita ma shiga shakka a cikinta, sai ce ita ma wacce zai sake bari ya sake ta, ita ma in ya sake ta sai ce kai ita ma wacce na saken akan wacce na saken ita ma bata bari ya sake ta. Ya dinga sakewa kenan. Ƙarshe ba sai dai ya haƙura kawai, sallar ba ta yiwa, dan har ya fita daga sallar bai da yaƙinin yayi ta daidai. To me zafi in kai ta farko shi ɗaya ce bata yi baka ce wallahi ta yi, bata yi baka ce ta yi, ku ta faɗa da shi, bata yi baka ce ta yi, sake ka ce an ƙi a sake, malam ya ce ba kan sake, shikenan ka huta. Ya ce na yi basmala kafin na karanta Fatiha ko ban yi ba, da kuma kokwanton shin a wata raka'ar sujjada biyu ne ko ɗaya nai. Shin malam idan ina wannan kokwanton a sallar ya zan yi? Shin zan wuce na ci gaba da sallar idan na idar sai na ba'adi kamar yadda hadisan a hadisan nan na Ahalari ya ce? Wani hadisi ne kuma Ahalari? Saboda shi na ga hadisin akan kokwanton raka'a ne na yayi magana. To yanzu dai ba ruwanka da wani Ahalari, kai ciwo gare ka, larura gare ka, saboda haka ba ruwanka da wani Ahalari. Duk abin da aka ce kai kakka sake, ka gama sallarka. In kuma kana samu wani ya sa ya maka bidiyo in kana sallah, ƙarshen ne kenan. In ka tada sallah sai ya duba, in ya ga da kuskure to kaga yana kuskure. In kuma ya ga yanzu akwai wani da aka masa haka ya damu abokansa, shi duk sanda ya sallah sai ya ce ba ta yi ba, sai wani ya ce to tsaya, in ya tada sallah kawai mai masa bidiyo, bai ma sani ba suka danna bidiyo suka ɗauke shi.
Sai da ya gama sallah kaf, sai wai ce wai bata yi ba. Suka ce to gashi dai mun ɗauka ta yi. Da aka gwada daidai ya sallar. Ka ce to kaga yanzu wannan ya zama shaida cewa daidai kake yin sallar ka, shedan ne yake zuwa ya sa maka kokwanton bata cika ba don ya sa ka ka sake. To yanzu dai ga shaida mun ɗaukar maka ita ta yi daidai. Sai fara kallo, Allah bidiyon mako ya ɗauku sosai. Kaga ciwo ne, ciwo ne ba zai warke ba sai ka daina. To kuma in ka daina zuciyarka za ta yi ta zafi, ka dinga jin kamar ma ba kai sallar ba. Shaidan zai ta ce ma ba kai sallah ba, ba kai sallah ba, sake. Ka ce an ƙi a sake. To in ka daure ka daure ka ƙi sakewar, sai ka ji abin kuma ya tafi. Amma in dai za ka sake, wani mai kwakwanto da ya bugo min waya, na ba shawara, ya sake bugo min, na ba shawara, ce yanzu ya kake so a yi? Ya ce yanzu dai abin da za a yi, kakka sake. Ya ce to ai ban ji ta yi ba. Na ce kai dai kakka sake. Ya ce ai shi in bai sake ba baya jin nutsuwa. Na ce kakka sake, in kana da laifi ni yana kaina. Ba shi kenan ba laifi kake gudu ba. Na ce kakka sake, in tsoron laifi kake ji to ni yana kaina. Duk da aka sha kai. Wallahi ko wata da take da wannan ƙarshe sai rasuwa ta yi. Mutum biyu na shina masu irin wannan, wallahi abin bai warke ba, ƙarshe sai rasuwa suka yi. Cuta ne, in dai ka bar masa ƙofa abin ya mata nisa, za ta zo sai ta zo ta yi awa ɗaya tana mun fatawa, kuma abu ɗaya take mai ta. Malam yau waran nan ka ce in ne sallah kan sake, in ce ya kake sake. To kuma in ban sake ba sai in ji kamar ba ta ba, sai in ce to ai kamar biki ji ba ta ba din shine ake son, shi shedan din yake so. Ki ji ba ta yi din ba don ya ta wahalar da ki. Sai ta gode, tana za ta sake bugu, alo ni fa har yanzu dai kamar ka ƙara min bayani in ji kamar ban ji me kace sosai ba. Abin ya zama larura, mijinta ya sha wahala, shi kansa mijinta shiga kwakwantansa. Ne da ta ce anya kuwa kai mutum, shi kansa kwakwantansa take, anya kuwa ba wani abu ya je ba. Kwakwantan ya yi nisa. In wannan abin ya yi nisa gaskiya yana cutar da mace, kuma yana cutar da iyalanta, yana cutar da mijinta, yana in namiji ne in mace ce. La ga mutum abin tausayi, duk yara mai ya bushe. Ciwo ne mai tsanani. Saboda haka ai ta yau mutum addu'a. Kuma dama ya ce khabalun fil aqali ko jahalun bi shar'i. To yadda za a warware abin shine a wa mutum bayani na shari'a in rashin sanin shari'a ne. In kuma rashin lafiya ne kawai a kai shi asibiti, a ji a duba ko akwai wani dan motsi a cikin kwakwalwarsa. Kaji, wasu saboda tsaba kwakwato in ya shafa kai sai ya samu dubi ya duba ya ga akwai ruwan ko babu. Kai, ai gaskiya lalura ce. Wani kuma akan Allah ma zaka ga yana kwakwanta. Zai ce maka shi fa wani abu yake ji a ransa. Wanda ya ce min shi sai ya ji kamar ya zagi Allah. In ce baka zage shi ba. Ya zaka zagi Allah, me yawa zaka zage shi? Ce to ai shi ji yake kamar ya zage shi, wallahi baka zage shi ba. Ce wallahi shi dan Allah ana shari'a musulunci a je dan Allah a kashe shi. Nace a kashe ka me kai? Ice mai kace a hadisi? Nace yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe al'umma ta abin da yake musu motsi a rai, matuƙar ba su faɗa ba ko sun aikata. Ce to shi ya faɗa ya aikata. Malam ta takallam auta amala, ce to shi ya aikata. Nace baka aikata ba. Wai so yake dai shi wannan kokwanton ba zai fita ba, ji yake kamar ya fita musulunci. Yace baka fita ba. Annabi sai ya ce sarihul iman, abin yana damun ka a rai, ba yaƙini kake da shi ba, ba wani ne ya ji ba. Kawai zuciyarka ta gaya maka kayi kaza kuma ka yadda haka ce ai ma hukunci, to wa zai ma hukuncin? To wanda ya samu irin wannan larura sai a yi ta bin sa a hankali, ana tausaya masa har ya fita. Musamman mata sun fi shiga irin wannan. In dai na ga mai kwakwanto ya bugo min waya, na san sai mun daɗe. Da duk abin da ka gaya masa, tambayar da yake, amsar da kake bashi ma sai ya sa mata kwakwanto. Sai ce ka sake maimaita abin da ka faɗa bai ji ba. Na ce yi rikodin. In kana da na rikodin, kai rikodin ɗin muryata, ka je kai ta jin me na ce. Kai fatawar da ka bashi ma sai ya yi kokwanton wai me kace a cikin fatawar. Kai Allah ya sauke.